Babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. A rikice Aziza ta fito daga cikin gidan, wani irin rawa jikinta yake yi tamkar mazari. Har tuntuɓe take yi wajen sauri, Allah ya sa mai gadin bai dawo ba har yanzu. Shi yasa ta lallaba ta fice da gudun gaske. Tana fita ta hangi motar Abulkairi ya shanyo kwana. Wani irin sara gaban ta yi, ta yi saurin ɓuya a jikin bango har ya wuce ta. Ajiyar zuciya ta sauke, ta ci gaba da sauri-sauri tana waigen bayanta. Tana fita bakin titi ta samu NAPEP ta shige sai gida. Har mai ƙarfi Abulkairi yake dannawa, jin ba a buɗe masa ƙofa ba. Da gudu mai gadin ya ƙaraso, dama ashe yana nan baya wajen masu aiki ya shantake suna hira. Da sauri ya buɗe masa ya shigo da motan. Tunda ya hangi motan Ziyada ya ɗaura fuska kamar hadari. Zuciyarsa gaba ɗaya ta sake hassala, ya fito a wani yanayin da jikinsa ko kaɗan babu ƙwari. Kiran mai gadin ya tambaye sa tun yaushe Ziyada ta zo gidan nan. Ranka ya daɗe, tun da ka fita da safe ta zo. Me ya saka ka buɗe mata ƙofa? Ban maka kashe ba. Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri. Wallahi balbale da ta yi da tsiya dole na buɗe mata. Abulkairu bai sake cewa komai ba, ya nufi cikin gidan. Yana buɗe kofan idanuwansa suka sauka a kanta tana kwance a tsakar ɗakin. Bai hangi komai ba sai da ya shigo sosai ya ga kamar wuƙa ne a jikinta. Ga jini na kwaranya ta kasanta da ƙasan ƙafafuwanta. Daskarewa Abul yayi a wajen tamkar an zare masa rai. Sai da ya ji wani dum kamar baya duniyar kafin ya dawo hayyacinsa. Wani irin zaro idanu waje ya nufe ta da sauri yana salati. Dukawa ya gabanta ya saka hannayensa da kamar za su tsinke tsabar da wanda suke yi. Wukan ya ɗauka yana mai kiran sunanta. Ke, ke Ziyada, ke tashi mana, me haka? Ya maganar kamar zuciyarsa za ta faso kirjinsa tsaban tsoro. Girgiza ta ya hauyi amma dai kamar ba ta motsi. Kamar dai ranta ya daɗe da ficewa a jikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da yake ta maimaitawa kenan. Yana zamewa dirshan ya zauna a ƙasa, me ke shirin faruwa ne? Ya maganar a cikin zuciyarsa yana kama kansa da hannayensa biyu ya soma hautsina gashin kansa. Sai kuma ya sake saka hannu yana girgiza ta yana faman kiranta. Sai ga hawaye sha sun soma zubo masa. A daidai lokacin ne jiniyan 'yan sanda suka cika anguwan, kankace mai har sun karaso gidan sun shigo. Rudewar da Abulkairi ya yi har ya kasa motsawa a inda yake zaune. Kawai kafa ƙofa ya yi da manyan idanuwansa da suka sauya kala lokaci ɗaya tsabar rikici. Gaba ɗaya wajensa suka yi suna mai kalesa da bindiga, yayin da shugaban cikinsu ya ce, "You are under arrest." Abulkairi bai ma san suna yi ba, domin kuwa tuni tunaninsa ya tsaya tak ya daina motsi. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ne ya tafke hannayensa ya zagayo da su ta baya ya saka mishi handcuff. Ya har ya gama Abulkairi bai motsa ba, domin shi gani yake yi tamkar mafarki yake yi, kuma zai farka nan ba da jimawa ba. Sai da ya ji sun daka masa tsawa akan ya tashi sannan ne ya dawo hayyacinsa. Ya bi su da kallo da manyan idanuwansa da suka kankance tsabar firgita suka yi jajir. Wasu sababbin hawaye ne suka wanke masa fuska. Nan da nan jikinsa ya soma rawa, muryarsa na fita da ƙyar ya ce, "Wallahi ban san komi ba akai, ba ni ba ne na aikata." "Yi mana shiru, idan ka je can zaka amsa ne," cewar ogan cikinsu, sannan ya ba su umarnin su tafi da shi. Da ƙarfi suka ja sa dole ya miƙe, suka ta sake yansa suka yi waje, inda shugaban da wasu biyu cikin 'yan sandan suka yi saura a wajen. Ogan ya kalle su ya ce, "Ku duba min wancan jakan ko za a samu adres ɗinta." "Okay sir," suka amsa a tare suka nufi jakan Ziyada da ke kan kujera. Shi kuma ogan sai ya ciro wayansa ya nemi agajin gaggawa wajen masu jinya. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci motar asibiti ta iso gidan, inda aka ɗauko Ziyada aka saka ta cikin motar aka yi asibiti da ita. Gidan kuma Abulkairi nan aka zuba polis ko ta ina aka hau bincike. Gaba ɗaya an tarkata daga mai gadi da masu kula da gidan duk an wuce da su station. Cikin ƙanƙanin lokaci labari ya je wa iyayen Ziyada, inda suka ji mummunan labarin ɗiyarsu na nan rai a hannun Allah a asibiti. Babu ɓata lokaci suka garzaya can. A lokacin har an tabbatar da mutuwar ta ma. Daga daɗi har momi kuka suka saka. Gaba ɗaya sun hargitsa asibitin da koke-koke. Nan da nan labari ya soma bin dangin su, har wasu sun riga da sun iso. Haka ma iyayen Sagir duk sun zo, har shi Sagir ɗin ma da baya garin ya ji mummunan labarin, musamman inda aka ce masa wai Abulkairi ne ya yi kisa. Take a nan ya kusa yanke jiki ya faɗi, sai da aka riƙe sa. Nan da nan ya biyo hanya ya nufo Kano cikin tashin hankali. Iyayen Abulkairu ma tuni labari ya je musu, domin tuni sun matsa shi ya faɗa musu adres ɗinsa. Kai tsaye gidan suka wuce, inda suka samu Abba dawowarsa kenan suka faɗa masa mummunan labarin nan. Salati kawai ya dinga rafkawa yana shirin faɗi, shi ma da ƙyar ya samu ya tsayar da kafafuwansa. Nan da nan hankalinsa ya yi mungun tashi, kai tsaye ya wuce asibiti, tunda har yanzu ba a sallama Maimuna ba.
Sai dai yau ake saka ran sallaman nata dama. Batul ma na can, sai dai sanda ya je ya kasa sanarwa mami. Ita kuma ganin hankalinsa a matakar tashi sai ta hau tambayarsa. Sai da ya ce su fita waje su yi maganar kafin ya sanar mata. Take a nan ta yanke jiki ta faɗi, tashin hankalin da ba a saka mishi rana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin awanni 2 labari ya zaga ko ina a dangin su, domin tuni kowa ya sani, dangi na kusa duk sun taho gidan mami. Sai dai mami har yanzu tana asibiti bata farfaɗo ba, domin sosai take maiwacin hali. Su Batul kuka sosai suke yi, daga ita har su Maimuna da Sa'amar duk suna asibitin. Sai da Abba ya je ya amsar mata sallama, sannan ya saka Akili ya mayar da su gida. Haka mutanen anguwa da dangi duk sun cika gidan, kowa ya zo jaje. Gaba ɗaya ahalin sun ruɗe da wannan babban al'amari. Fannin 'yan sanda suna ta binciken su, inda suka saka Abulkairu a gaba da tambayoyi tare da gana masa azaba. Amsa ɗaya yake ba su, ba shine ya kashe ta ba. Gaba ɗaya ya rasa tunaninsa, domin ba kaɗan ba mutuwar ta shige sa. Wai mutuwar Ziyadan shi, a bar ƙaunar shi. Kuma wai shi ake zargi, wannan abin da me yayi kama? To, abin ya haɗe masa biyu, ga dukan da yake sha. Lokaci ɗaya suka nemi numfashinsa suka rasa. Sun zuba masa ruwa ko zai farfaɗo, amma ina, ya ƙi farfaɗowa. Gaba ɗaya jikinsa sai da suka yi masa ruɗu-ruɗu da duka. Dole suka wuce da shi asibiti don ba shi taimakon gaggawa. Zuwa lokacin dama ta na Abba da abokanansa tare da mijin Umma Salamatu sun ta sintiri a bar su su gan shi, amma abin ya fuskara. Suna tafiya aka kawo shi asibiti cikin maiwacin hali. Ai shi ma sai Abba ya yanke jiki ya fada tsaban tashin hankali. Wannan abu da me yayi kama, wai ɗansa ake zargin yayi kisan kai. Haka zalika iyayen Ziyada su ma suna can a tashin hankalin. Ita ma mam somewa ta yi, har yanzu bata farfado ba. Dadi ne kawai yake da ƙarfin hali, amma fa kuka ka shirban yake yi yana faɗin a bar sa ya je ya kashe Abulkairi, domin duk wanda ya kashe masa tilan yarsa to sai ya ga bayansa. Da ƙyar su daɗin Sagir suka hana sa zuwa. Duk wani bincike sai da likitoci suka yi kafin suka ba da gawanta domin a yi mata sallah. Tun da aka kai gawanta gida, mutane suka cika gidan, sai koke-koke ake yi. Zuwa lokacin mam ta farfado har an mayar da ita gida. Ta sha kuka sosai, musamman sanda ake shirin kai Ziyada makwancinta, ko addu'a ta kasa mata, sai ma ta ƙara sumewa. Sai da aka zuba mata ruwa ta farfado, ana yin sallar magariba aka sallaci gawanta aka kai ta gidanta na gaskiya. Sai mu ce Allah ya ji kanki Ziyada, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, amin. Abba hawan jinin sa ne ya tashi, dole aka bashi garin. Wata kuma mami dogon suma sai bayan isha'i ta farfado, sai dai tunda ta farka take kuka. Su Ummu Hassana da Ummu Husaina ne suke ta famar rarrashinta, amma ina, mami sosai take kuka. Ji take yi tamkar a mafarki. Wai ɗanta shine ya kisan kai, kisan kai, abin sosai ya girgiza ta. Sai da su Hajiya Falmata da Alhaji Sunusi suka taho, su ne suka yi mata nasiha sosai akan yarda da kaddara. Da ƙyar suka samu suka rarrashe ta har ta samu ta yi sallan da suka wuce ta. Ta da ƙofar roƙon Allah akan ya kawo ma ɗanta mafita, domin ta san ba zai taɓa yin kisan kai ba, tabbas ɗanta ya taka sawun ɓarawo ne. A taƙaice dai duka asibitin suka kwana, inda su Batul da Maimuna suka koma gida tare da Umma Salamatu. Tun da dama sun dawo asibitin duba su mami, su kuma su Hajiya Falmata suka wuce da Amar da bebi gidansu. A ranar mami kwana sai ta yi kuka, tana kai kukanta wajen Allah. Haka ma su Hajiya Falmata da sauran masoyansu. Hajiya Mama ma ta kasa zuwa saboda tashin hankali, sai dai addu'a da ta da kufa yi babu ji babu gani. Washe gari kai tsaye daɗin Sa'ima da Uncle Abbas da ya dawo tun daren jiya jin mummunan labarin da yake baya gari. Hospital ɗin da aka kai Abulkairu suka wuce, sai dai nan ma an hana su ganin sa. Sun sha wahala matuƙa kafin suka samu ganin sa. Da yake DPO ɗin da kes ɗin ke hannunsa akwai tsauri, dole sai da suka bi ta hanyoyi kafin suka samu shiga ɗakin da aka kwantar da shi. Dan ma su manya ne, da wahalan sai ta fi haka. A safiyar Ummu da mijinta Alhaji Nasir duk suka iso. Ba su daɗe ba ita ma Anti Fatima ta iso, duk can asibitin suka wuce kai tsaye, inda zai da su Safiya matar Uncle Abbas tare da su Ummu Hassana duk suna ɗakin da aka kwantar da mami. Tunda shi Abba an hana kowa shiga wajensa, saboda ana son ya huta ne sosai, watakil jininsa zai sauka. Zai kuka sosai take yi, ga ciki da take fama da shi. Da kyar Ummu Salamatu ta rarrashe ta, amma duk da haka ta ƙi yin shiru. Umma na zuwa sabon kuka ya barki, domin runguma mami ta suka fashe da wani sabon kukan.
Anta Fatima na gefe tana taya su. Lokacin ne su daɗin Sa'ima suka shigo ɗakin tare da Alhaji Nasir, mahaifin Maimuna da suke kiransa da Baba. Tun da shi dama kai tsaye asibitin da aka kwantar da Abulkairi ya wuce, saboda sai da ya kira Uncle Abbas sai yi masa bayanin suna can. Sai yanzu suka shigo tare, su ne suka rarrashi su mami tare da musu nasiha. Suna faɗa musu ba kuka ya kamata su yi yanzu ba, addu'a da kai wa Allah kukansu ya kamata. Hakan ya sa su Ummu suka dakata da kukan, sai hawaye da suke ta faman sharewa. Fita suka yi suka sake komawa wajen daktan da yake duba Abba. Sun jima a can har suka nemi ganinsa. A lokacin ma ya farka, sai ƙara ruwa da ake masa. Nan suka zauna a wajensa suna ta mishi nasiha tare da nuna masa wannan ƙaddararsa ce, kuma da sannu idan har yana da gaskiya zai fito. Hankalin Abba sosai ya dan kwanta, sai dai da suka sanar masa Abul Khairu na a mawuyacin hali sai hankalinsa ya sake tashi. Dole suka ci gaba da bashi baki. Haka gaba ɗaya ahalin biyu suka kasance a cikin mawuyacin hali, babu mai jin daɗin rayuwarsa a tsakankanin kwana biyun nan da suka shuɗe. Sai dai jikin Abba da ɗan sauƙi. Haka ma ita ma mami dole aka ba su sallama suka koma gida. Inda a gefe ɗaya Abulkairi yana can shi ma a mawuyacin halin a asibiti. Kwanansa 2 ya farfaɗo saboda shi ma har da allurar barci aka yi masa. Yanda gaba ɗaya suka kasa gane kansa, gaba ɗaya tamkar dai ya samu taɓuwa haka ya koma. Dole suka yi masa allura har sanda ya sake farfadowa a kwana na uku da kai shi. A nan ne ya dawo hayyacinsa, sai dai kuka sosai yake yi. Duk yanda likitocin suka so ya kwantar da hankalinsa saboda halin da yake ciki, amma ina, ba zai yiwu ba. Dole suka ƙyale sa. Idan sun ka ya cika matsawa kansa sai su sake mashi alluran barci. A haka kwana 5 suka shuɗe yana amsar tiritin hannun likitoci. Da aka ga jikin nasa da ɗan sauƙi sai 'yan sandan suka matsa a sallame shi domin a mayar da shi station su ci gaba da bincike. Domin gaba ɗaya daɗin Ziyada ya tasa su gaba da sai sun aika su kotu an amsar mashi haƙƙin ɗiyarsa. Dole aka sallama Abul suka wuce station aka ci gaba da bincike. Sa'aba sun sake zuwa, da ƙyar suka samu suka gansa. Gaba ɗaya ya gama fita hayyacinsa har baƙin dole yayi. Duk jikinsa shatin bulala ne, dole ka zubar masa da hawaye. Idanuwansa sun yi luhu-luhu, bakinsa ya bushe duk ya rame. Domin ko abinci baya ci, tun yana amsa wa 'yan sandan ba shi ne ya yi kisan ba har ma ya daina, sai hawaye da kullum yake kafewa a idanuwansa. Sanda ya ga mahaifinsa da Uncle Abbas kuwa kuka ya fashe da shi mai tsuma rai, domin tun da wannan ibtila'in nan ya faɗa masa bai yi tozali da wani jininsa ba, shi yasa ya matakar kewarsu. Rungume sa Abba yayi yana share hawaye, yayin da shi ma Uncle Abbas yana gefe yana share nasa. Sai da suka saki juna kafin shi ma Uncle Abbas ya rungume sa. Sun daɗe a haka yana bubbuga bayansa kafin suka saki juna, ya kama sai ya zaunar da shi suka saka shi a tsakiya. Babu wanda ya iya magana a cikinsu, domin ba ƙaramin tashin hankali suka ciki ba, musamman da suka yi tozali da Abul ɗin. Sai shi Abul Khairin ne ma ya soma magana. "Abba, mami fa?" Kallonsa Abba ya sai ya kawar da kansa ya ce, "Tana nan lafiya, ita ma za ta zo ta duba ka." Limshe idanu kawai yayi yana tsiyayar da hawaye. "Ka kwantar da hankalinka, mun san cewa ba kai ne ka yi kisan nan ba, duk da ba mu san me ya faru ba, amma ka daure ka yi mana bayanin komai, domin kotu ake son tura mu," cewar Uncle Abbas yana mai riƙe masa hannu. Bude idonsa Abul ya aza a kansa sai ya kiɗa masa kai yana mai shashshekar kuka. Nan ya soma faɗa masa abin da ya faru a ranar. "Amma menene alakar ka da yarinyar da har ta zo maka gida?" Uncle Abbas ya yi masa wannan tambayar. Shiru Abul Khairi yayi yana share hawayen fuskarsa da yake tsayawa. Me zai ce musu? Shin zai faɗa musu alakar su komi da komi ne, ko kuma kawai zai ce musu ita ce yarinyar da suke soyayya? Kuma akan ta ne ya bijire wa iyayensa zaɓin da suke yi masa. Amma kuma ya san cewar dole ne asirinsa zai tono. Dole ne duniya ta san menene ainihin alakar shi da ita na ɓoye, saboda ya san bincike dole ne ya binciko hakan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan musifa da miye kama. Allah na tuba, Allah ka yafe min. Na san sabonka ne ya ja min shiga wannan mummunar kaddarar. Ya Allah na tuba, ka cece ni. Kai, lokacin ku ya cika, ku fito haka nan. Daga yau babu mai sake ganin sa sai lauyansa, don haka ku nemi lauya kafin a shiga kotu. Cewar wani tsageren ɗan sanda da ke kula da Abul Khairu. Kallon juna suka yi sai suka miƙe, kuma Abul Khairu na ji yana gani suka yi masa sallama suka tafi. Babu yanda zai iya, sai kawai ya kifa kai ya soma kuka, abin da yake yi kenan ko da yaushe. Babu abin da ke damunsa sai kewan gida tare da kewar Ziyadar shi. Har yanzu ya kasa yarda cewa Ziyadar shi ta mutu, gani yake yi mafarki ne kuma zai farka. Ko kaɗan halin da yake ciki baya damunsa, mutuwar Ziyada ya fi komai ɗaga masa hankali. Shi ke saka shi fita hayyacinsa lokaci ɗaya. Wai Ziyadan shi ce ta mutu? Tambayan da kullum yake wa kansa kenan. Kuma ya rasa mai bashi amsa domin zuciyarsa ta ƙi yarda da hakan duk da azaban da yake fuskanta.
Su Abba suna komawa gida suka tarar da su Mami na jiran su. Daga Mami sai su Maimuna, sannan sai Umma da Safiya matar Uncle Abbas. Da yake su Umma Salamatu zuwa suke yi su koma kullum, yau kuma babu wacce ta zo a cikin su. Kila sai an jima. Ita kuma Ummu tun ranar tana gidan, Baba shi ya koma Kaduna. Su Anti Nana da Anti Rufai da ma duk jiya suka zo da mazajen su. Ita ma Anti Fatima ta koma jiya amma za ta dawo. Da sallama suka shigo inda su Ummu suka amsa musu suna bin su da kallo. Zama suka yi su Maimuna suna musu sannu da zuwa, suka amsa musu da yawwa. Umma ta ce, "Yaya, kun samu ganin nashi kuwa?" Sai da Abba ya ja numfashi kafin ya ce, "I, mun gan shi amma da kyar, kuma sun ce daga yau ba wanda zai sake ganin sa sai dai a samu lauya domin kotu za a je." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, cewar Umma cike da tsananin damuwa. Ita ma dai Safiya salatin ta yi tana mai zuba tagumi da hannu biyu. Mami hawaye da so mai tana mai riƙe da kanta, hakan da su Batul suka gani ne yasa su ma suke nasa hawayen. Har ta bebi da take karamar su kuka take yi, duk da bata gama fahimtar ma abin da ke faruwa da yayan nata ba, sai dai ta san an kama shi. Uncle Abbas ya ce, "Haƙuri za ku yi adda, ni hakan ma ya fi wallahi, gwara a tura kotu ɗin a yi ko zai samu ya fito. Amma ta ya kake tunanin zai fito bayan ba mu da ƙwaƙwaran shaida? Yarinyar nan a gidansa ta mutu. Ina jiye mana shiga kotun nan a yanke masa hukunci," cewar Umma kenan cike da tsananin damuwa. Abba ya ce, "Ya zami? Allah zai fitar da shi insha Allahu. Dole za mu dage da addu'a domin na san ɗanmu bai aikata ba." Sai ya kalli Mami da ke ta faman hawaye, ba ta ce komi ba, ya ce, "Ki daina kuka don Allah, hakan na ƙara min tashin hankali. Sai in rasa me ke mun daɗi." Dago kai ta yi ta kalle shi da hawaye a fuskarta ta ce, "Abban su, dole na yi kuka. Yanzu ya babana ne ake zargin ya yi kisan kai. Wannan abin da me yayi kama? Wallahi ji nake yi kamar na haukace tsaban bakin cikin wannan lokacin." Subhanallah, kar ki sake faɗar hakan. Kin ji ko? Ke musulma ce fa, sannan na san ki da yarda da kaddara. Khadija, kina da haƙuri sosai, don haka kar wannan kaddara ya sanya ki kauce hanya. Abba ya faɗa yana kallanta. Gaba ɗaya falon shiru aka yi in banda shashshekar kukar su Batul da suka kasa denawa. Uncle Abbas ya ce, "Yanzu to yaya za a yi? Wani lauya za mu samu? Ni shine damuwa na." Ajiyan zuciya Abba ya sauke ba tare da ya ce komai ba illa tunanin mafita da yake yi a ransa. Mami ta ce, "Ni zan tsaya masa, zan tsaya wa ɗana." Gaba ɗaya kallonta suka yi. Inda Abba ya ce, "Ta ya za ki tsaya masa bayan ga halin da yake ciki?" "A'a, ba za a yi haka ba, wani lauyan za mu samu. Me amfani na idan har ban tsaya masa ba? Kar ka manta ni ma lauya ce, dan Allah abban suka bar ni in tsaya masa dan Allah." Ta ƙara maganar da rawar murya tana mai ci gaba da hawayenta. "Yaya, ka bar ta kawai tunda za ta iya, hakan ma ya fi wallahi," cewar Uncle Abbas. Umma ta ce, "Adda, dan Allah ki bari a samu wani yayi aikin nan, ba za ki iya ba." "Ni ma haka nake gani," Abba ya ce haka. "Zan iya, zan iya, ni zan tsaya wa ɗana. Babu wanda zai fi ni ƙoƙarin kwato wa ɗana haƙƙi, domin babu wanda ya san me nake ji." Ta ƙara maganar da kuka tana mai miƙewa ta shige ɗakinta. Shiru suka yi dukkansu suna mai binta da kallo, inda Ummu kuma ta tashi ta bi bayanta. Shi kuma Uncle Abbas ya ce, "Ka bar ta ta yi don Allah yaya, aikinta ne fa, na san adda tana da ƙwarewa a aikinta, maimakon ma a samo wani gwara ta yi aikin, hakan zai fi." To shikenan, Allah ya shige mana gaba, abin da Abban ya faɗa kenan. Sosai Uncle Abbas ya ji daɗi inda ya miƙe yana cewa, "Abba, za su tafi, ko zuwa gobe ko jibi za su dawo, idan kuma da matsala za su yi waya." Ita ma Safiya miƙewa ta tana gyara mayafinta kafin ta kalli Uncle Abbas tana cewa, "Bari in shiga in yi masa sallama." Wucewa ta yi ta shiga ɗakin Mami, nan ta tarar da su suna tattaunawa, domin har Ummu ta rarrashi mamin ta yi shiru. Sallama ta yi musu akan za ta tafi, sai kuma ta ce, "Anti, ko dai in wuce da su Amir da Baby, in ya so su zauna a wajenmu, na ga su ma suna shiga damuwa da halin da ake ciki, gwara su je can ko sa samu sukuni." Umma ta ce, "Ni ma haka na gani, ku wuce kawai tare ɗin." To shikenan, sai mun dawo goben, Allah ya bayyana gaskiya. Allah ya ba mu haƙuri da juriya. Amin amin, suka amsa daga Umma har Mama. Sai da suka fito suka yi sallama da Uncle Abbas, Maimuna kuma ta je ta haɗo wa baby kayanta ɗan kala biyar haka cikin jaka. Shi ma Amir ya haɗo nasa, suna fitowa suka wuce. Batul da Maimuna suka shiga kicin ɗaura girkin dare. Suka bar su Ummu suna tattaunawa a falo. 2 days yau Mami ta shirya ta wuce police station don ganawa da Abulkairi. Tana isa ta nemi iso wajen DPO, bayan ya bata izinin shiga sai ta shiga suka gaisa, sannan ta faɗa masa ita ce mahaifiyar Abulkairi, ta zo ganin sa ne.
DPO ya ce, "Madam, ai an rufe ganinsa har zuwa ranar da za a gurfanar da shi kotu. Shawaran dai da muka baku shine lauya, domin Monday na sama mahaifin yarinyar ya ce za a shiga kotu." Kallonsa ta yi fuska babu walwala ta ce, "DPO, ni dama ba na zo nan ba ne a matsayin wacce za ta gan shi. A matsayin lauyansa na zo." Sai ta ciro ID card ɗinta ta nuna masa. Dan kallonta yayi yana gyaɗa kai kamar yana shirin magana, sai kuma yayi shiru yana duba ID card ɗin. Bayan ya gama ya miƙa mata yana murmushi ya ce, "Good madam, uwa za ta ƙara ɗanta a court, abun gwanin burgewa, Allah ya taimaka." Amin, ta ce da shi, still fuska babu fara'a.
To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.